Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar adawa ta PDP na kan gaba a ci gaba da lashe zaɓe a jihar Bauchi. A jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar reshen jihar ta fara bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gabatar a ranar Asabar, wanda kawo yanzu an gabatar da sakamakon ƙananan hukumomi 11 daga cikin ƙananun hukumomi jihar 20. Kuma alƙaluman sakamakon sun nuna cewa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ne ke kan gaba a yawan ƙuri'un da aka tattara kawo yanzu. Ga dai yadda sakamakon ya gudana kamar haka. Ƙaramar hukumar Warji, APC ta samu ƙuri'u 11,862, yayin da jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi ta samu ƙuri'a 185. Sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 17,732, a yayin da jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso ta samu ƙuri'u 424. Sai kuma ƙaramar hukumar Bogoro ta samu APC ta samu 4,850, yayin da jam'iyyar Labour Party ta samu ƙuri'u 6,866, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 798, a yayin da PDP ta samu ƙuri'u 15,156. Ƙaramar hukumar Dass ta samu jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 10,939, yayin da jam'iyyar Labour Party ta samu ƙuri'u 705, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'u 397, a yayin da jam'iyyar PDP ta samu 13,242. Sai ƙaramar hukumar Jama'are, a yayin da APC ta samu ƙuri'u 8,410, jam'iyyar Peter Obi ta Labour Party ta samu ƙuri'u 24, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'u 3,638, sai kuma PDP ta samu 12,535. Ƙaramar hukumar Dambam, APC ta samu ƙuri'u 7,588, jam'iyyar Labour Party da 42, sai NNPP mai 2,586, sai PDP mai 12,203. Ƙaramar hukumar Giɗe, APC ta samu 10,382, sai Labour Party mai 17, NNPP mai 4,002, sai PDP mai 11,977. Ƙaramar hukumar Darazo, APC na da 16,070, Labour Party na da 41, yayin da NNPP ke da 1,895, sai PDP mai 17,459. Ƙaramar hukumar Kirfi, APC na da 9,599, PDP na da 13,431, NNPP na da 1,544, yayin da Labour Party ke da 1,000 da yayin da Labour Party ke da 33. Ƙaramar hukumar Katagum, APC na da 20,030, PDP kuma na da 22,987, yayin da NNPP ke da 9,672, sai Labour Party mai 493. Sai ƙaramar hukumar Misau, yayin da APC ke da 14,199, PDP na da 18,354, yayin da NNPP ke da 4,115, sai Labour Party mai 48. Ƙaramar hukumar Ganjuwa, APC na da 1,321, PDP na da 17,380, yayin da NNPP ke da 4,870, sai Labour Party mai 222. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.